Kotu ta yanke wa Maryam Sanda hukuncin kisa ta hanyar rataya. A yau Litinin, babbar kotun da ke Abuja wato High Court ta yanke wa matan nan da kwanakin baya ta caccakawa mijinta kwalba a ciki har sai da ya mutu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Mijinta mai suna Bilyaminu ɗa ne ga tsohon shugaban PDP wato People Democratic Party. 'Yan sanda sun kama Maryam Sanda ne 18 ga watan Nuwamba 2017 da misalin ƙarfe 3:50. Police suna tuhumar Maimuna Aliyu wato mahaifiyar Maryam Sanda da Aliyu wato ɗan uwan Maryam Sanda da kuma Sadiya Aminu wato ma'aikaciyar gidan Maryam Sanda da hukuncin ɓoye gaskiya, domin wayannan bayan Allah a lokacin da abin ya faru Maryam Sanda ta kira su a waya inda suka yi sauri suka haɗu suka share jinin da ya zuba da kuma kwalbar da ta yi amfani da ita ta kashe wannan bawan Allah. Suka wawwanke gida suka ɓoye duk wasu shaidu da za a iya kama Maryam Sanda da shi. Amma daga baya kotu ta janye wannan hukunci.
Accordingly, I hereby sentence Maryam Sanda to death by hanging until she dies. This I have done, believing that.
But you know she can't compose herself when we go there. I don't know why you. It's obvious that once she sees this one, she won't get grasp on it. There's no emotion here. Now you just face it.